Ba kai nake nema. Duk na ji labarin irin abubuwan da kake mana a cikin gidan nan da irin rashin mutuncin da kake mana a cikin gidan nan. To bari in faɗa maka ji. Wallahi tallahi in baka shiga hankalinka ba ko zan yi mugun maganinka. Zan yi maganinka sosai. Ina so in tabbatar ma da haka. Dama ina so in ja ma kunne ne. In kunne ya ji to gangar jiki ta tsira.
Wai Walid, yanzu ni kake gaya irin wannan?
An faɗa ma kai waye da bari a gaya ma.
Mene muku ne a gidan nan? Wai me ke faruwa ne?
To tun ka ce baka san me kai ba, to bari in faɗa ma abubuwan da kai. Ina so in faɗa maka, ka san dai Ummi ba kai aka kama nan gidan ba ko ni aka kama Ummi nan gidan na aura. Saboda haka ka fita hanyar ta. Ba kai ba ita, in ko ba haka ba wallahi zan yi maganin ka.
Ni za ka gaya wannan? Ni za ka gaya wannan?
Zancen banza ma yake yi. Kai Walid in ban da rashin tunani, saboda kawai na ce ina son sa, shikenan sai ku ɗaura masa karan tsana, ba wanda ku tsana a cikin gidan nan sai shi. To bari na gaya maka, ina so ka sani, in dai har yana raye ina raye, ba ni da wani mijin da ya wuce shi. Bari na gaya maka.
Haka dai kika ce ko?
Na faɗa.
Haka kika ce?
Na faɗa ma.
Umma, kin san me wannan yaron ita mu? Kurin yaron nan daga ina mata magana ta koda mun mai.
Ta mare ka? Ta mare ka? To billahi allazi la ilaha illa hu, ƙarshen zaman ta ya ƙare a gidan nan. Ta mare ka?
Amma umma kin san me? Ni gani nake wannan yaren fa kaman wannan yaren fa zuga ta ake, zuga ta ma ake kawai. Dan irin yadda take min maganganu ne ni ban gane ma maganganun ta ba ne kurin.
To waye zai zuga ta?
Kurin daga mata magana ta kwada mun mari. Ta zo gidanmu?
To waye zai zuga ta?
Ke ma kin san su za su zuga ta yi.
Za ta haɗa babba da ƙarami ta koma inda ta fito. Ashe da mun ba yarinya arziki bace da nake ganin ta cewa kamar mutuniyar arziki ce, ashe hangen dala ba shiga birnin ba ne.
Yawwa. Kuma duk wanda ya ce yana son ka ai ya gama ma komai.
Ya gama maka komai.
Ya gama ma komai.
Ita da aka taimaka mata ma?
To!
Ita da aka taimaka mata ma za a rufa mata asiri da ita da ubanta, kuma sannan ta zo ta riga da sake. Kwantar da hankalinka. Bari Alhaji ya shigo, kwantar da hankalinka.
Kwantar da hankali na ko? In bar ta kan je?
Ka bar ta, ba abin da ya maka zafi, da ni take zanta. Ita ɗin banza, ita ɗin wofi. Alhaji zai zo gidan.
Ha kawai ke daga magana.
Ha? Ka ji samun wani saki.
Ta fi maran fa da kyau fa.
Gashi nan duk idanuwanka ya ja.
Amal,
Na?
na lura zamana da kai yana yawan jawo maka matsala a cikin gidan nan. Ni dai gaskiya sai dai ka gafarce ni. Kuma ina fatan idan na koma gidanmu za ka dinga ziyarta na akai-akai.
Ban gane irin wannan magana ke ba Umma. Ya za ki riƙa irin wannan zancen, me ya faru?
Ji na yi da kunne na, Hajiya da Alhaji suna magana, suna ƙoƙarin ƙulla maka wata tugu a cikin gidan nan. Akan na ƙi son ɗansu, na ce ni lalle kai nake so.
Kin in dai wannan magana ne ki kwantar da hankali. Wato ni wannan abin na riga na saba shi tun ina yaro ake min irin wannan abin har zuwa girma na.
Akwai motar da aka kawo na Baturai, za ka je ka ɗan duba masa shi. Saboda an kai shi wuri an gyara ba gane wani abin da ke damuwa, abin da ke faru da shi ba. To za ka je ka ɗan duba masa shi.
To amma ba su gaya maka menene ke damun ba?
Eh, su da suka kawo motar inda suka kai ta wani wuri gyaran bai ba, shi ne ake son ba gane kanshi ba, shi ne ake son ina son ka je ka duba masa shi.
To amma ban gama gyara wannan ba.
Kar ka samu damuwa, zan gyara.
To shikenan, bari in je in duba can.
Yawwa. Abin da nake so da ke in gaya miki. Zamanki a gidan nan ya ƙare.
Lafiya Hajiya? Wani abu ne?
Saboda halinki da kike yi kwata-kwata ya canja. Sakamakon haɗin kan da kike ba wa Amir.
To, ai Hajiya, ni a ganina ba wani abu ba ne don ina son Amir.
Ai ga baki ɗaya da Aminu da shi duk 'ya'yanki ne, kuma a gani na ni ba wani abu ba ne haka. In kuma magana da kike zan bar gidan nan. Hajiya, in dai akan magana aure ne, dan na bar gidan nan ai ba wani abu ba ne ni a tunanina. Gaskiya.
Oho dai, gama borin kunyarki, gidan nan ne dai sai kin bar shi.
Salamu alaikum. Magajiya. Salamu alaikum. Sallama nake fa kin yi shukin ƙyale sai ka ce ba musulma ba.
Wa alaikum salam.
Ah, wai me ke faruwa ne? Eh?
Yaya kawai wannan yarinya ka kawo ta ta zo ta sake a gida sai wulakanci take yi, sai wani irin abubuwa daban-daban wanda take yi. Ba zan iya ba. Gaskiyar lamari abin da zan gaya maka Alhaji, ko ni ko ita. In har ka lamunce zamanta a gidan nan to sai dai ka zaɓa.
Hajiya Magajiya kenan. Da Allah kin ga kwantar da hankalinki. Duk wannan abin da yake faruwa akan yarinyar da me ba sani ba ne, na sani.
Yau to ka riga ka sani ba za ka yi maganin abun ba?
Tsaya ki ji da Allah, na yi wa mahaifinta waya. Na yi mishi bayanin duk abin da yake faruwa. Me ne yasa muka ja yarinyar nan gidan ne? Dan fa mu haɗa danƙon zumunta ne tsakanin Walid da ita Ummi din. Shi ne fa kurin dalili. Take ta wannan shakiyancin nata. Har ma da ta yi wa Walid kwanakin baya na gaya mahaifin nata. Sai ya ce to kada mu nuna mata bacin ranmu mai shiru. Yana nan tafi zai zo da kansa, shi in ya zo ya san matakin da zai ɗauka.
Allah ya sa abin da zai aiwatar ya yi min daidai, ba wai zuwan nasa ba.
To shi ne to shi ne abin da zaki fata kurin. Zaki jikin ki kira ta abin nan. Ai shi ne fatan da zan yi kawai.
Allah ya kawo.
Amin, amin. Allah na tuba. Me wani abu na a ciki? Don da hankalinki kawai.
Truthful emotion. Then.
Ko ka gani?
To ka tuna da motar nan da ka gyara na baturen nan?
Eh, na tura wannan, eh, na gane.
Eh, to sun ji sun wannan gyaran da aka yi ya yi musu kyau da da suka kai motar. Gyaran bai ba, amma gyaran da kai musu gaskiya sun ji daɗi.
Ah, na gode sosai.
Saboda haka suka ce za a kai ka can ƙasar su, can wato Holland kenan.
Hola, ni?
Saboda haka za a yi wa passport da visa sai mu zo mu tafi. Ka yarda?
Oga, me zai hana ni yadda? Wannan ni ai ci gaba ne a gurina. Gaskiya na gode. Allah ya saka da alheri. Ai musu godiya da Allah. Zan je sanar da babana in ya so sai a yi shirye-shiryen da za a yi. To na gode oga. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum.
A tsaya da Allah malam. Wai kai Aminu, wai kai me ke damun kai saboda Allah? Me matsala ka ne wai? Na ce da kai ka dan Allah dan Allah ka shigo cikin gidan nan. Me ke damun ka ne wai? Ka tsaya ƙofar gida ba ma kai ma sallama ne ba tukuna, in na ga dama in fita, in na ga dama ko in zama zan yi fita.
Na sani baba, amma haƙuri za ka yi saboda wani abin alheri ne ke tafi da ni. Kuma a duniyar nan ni ban ga wanda zan gaya wa hankali na kwanta ba sai kai.
Dakta, Aminu, alheri. Alheri kace? Ƙarya kake. Ƙarya kake yi Amin, kai ka ce wai alheri, ƙarya kake. Ta ina? Alheri yayi nan, kai kai nan. Ba ku da wani dangami haɗi da kai da shi. Ba za ku taɓa haɗuwa da kai da shi ba. Ƙarya kake. Za ka zo ka ga wani alheri ya same ka. Ta yaya?
Ni dai kai ko minti ɗaya ne ka bani dai ka saurari uzuri na, ka saurari uzuri na shikenan.
In baka minti ɗaya. Ni zan baka minti ɗaya. Ko? San ka ne ni? Dan Allah ni san ka ne? To sani ne suke cewa juna ba da minti ɗaya. Ni sa ka ne? Zan sai baka minti ɗaya. To shikenan. Ba zan haƙurin ba, ba zan haƙurin ba. Amir, ka fita ka bani wuri. Ba na buƙatar in ci kuma da ka zo shi, fita ka bani wuri. Kar ka sake sako cikin gidan nan. Na maka kashin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kar ka sake shigo cikin gidan nan kai tsaye. Ba na so na gaya maka. Fita ka bani waje. Ka fita ka bani waje. Wallahi zan maka ihun barawo. Wallahi zan ma ihun barawo. Ah! Wanda ke damun dan Allah wani irin masifin yaro ne wannan? Me ke damun sani da Allah da Annabi? Ni ba na son irin wannan. Na maka magana nan ba ɗaya ba biyu kuma ka zo ka dinga damuna.
Biyan mutane mai ina yin yanzu aka ba su. Hello Ahmad. Ai ga na ma zo nan ƙofar gidan naku ba. Gaskiya ne ya kamata a ce ka fito ma mun haɗu ba. Shi ke. ‘Yan mata da Allah ji mana. ‘Yan mata, da Allah ya haƙuri da Allah. Da Allah ya haƙuri tambaye ki zan yi.
Allah ya sa na sani.
Na zuwa ne haka.
Kawai daga gani na saka tambaye ni ina zan je?
Ai ba laifi ba ne. Da duk na tambaye ki na ce miki na zaki je ba. Tunda ke ganin har na tsaya na miki magana, ya kamata a ce kin ɗau magana ta da muhimmanci.
To ai bai kamata daga gani na ce kawai ina zan je. Kan me za ka min wannan tambayar?
Idan har hakan ba zai yi ba, dan Allah menene sunan ki?
A kan me za ka nemi ka san sunana?
To ai tunda kika ga har na tare ki ina tambayar sunan ki, kin san ba komai bace soyayya ce ko ba haka ba ne? Eh? Ya kamata ki saurare ni ƴan mata. Ya kamata ki saurare ni ki ji me zan ce miki kuma ki ji me nan zo miki da shi. Dan domin duk mutumin da kika ga har ya tsaya ya ma magana, ya kamata ka saurare shi ka ji menene a bakin shi.
Kaga, dan Allah ka ƙyale. Haka kawai daga gani na ka dame ni ina zan je, ina zan je. A kan me?
To kin ga idan har hakan ba zai samu ba, dan Allah ki gaya min ko da sunan ki ne.
Gaskiya ba za ka iya sanin sunana ba. Akan me kawai da A'a, ba zan
Ai tunda kika ga har na tsaya na tambaye ki ina ta binki ina dangin ki, ai kin san cewar soyayya ce ta sa haka. Ki haƙuri ni sunan ki ma ko idan kika gaya min ma wallahi na gode Allah.
Ni gaskiya ba zan iya gaya maka sunana.
Amma in kika yi haka ba ki min adalci ba fa.
Alai Kabir kenan.
Wato ai musamman na ce sai na zo.
Allah sarki.
Wajibi ne zuwa taya ka murna. Saboda wannan wani babban abin arziki ne.
Alhaji Kabir kenan.
A to a gaskiya ne wannan.
Yawan lokaci baka rabuwa da wasa. To murna wasu irin murna kuma me ya faru ake za ta yi na murna?
Wannan yaro da Allah ya taimaka zai tafi ƙasar waje.
Wai wannan.
Abin mamaki ka baka sani ba?
Yau lai ba wani abu da na sani. Kuma ni kai ma ba san me kake nufi.
Ci gaba na zai tafi ƙasar waje.
Shi Amir din?
Ƙwarai kuwa. Kaga ba fa ji ne da kunne na ba.
To.
Shi ya zo gari ya gari ya same ni ya gaya mu. Ya ce in taya shi murna kuma in yi masa addu'ar Ubangiji Allah ya sa ya dace.
Eh. Alai Kabir kenan. Wallahi da kai baka rabuwa da zolaya. Amir din da yake magana wani wai ci gaba zai tafi wani ƙasar waje, ina wata ƙasar waje. Yaron da ba ma magana ƙasar waje ba. Kana tina da kyau ba magana ƙasar waje ba. Nan Kaduna ma ko Zaria ta ina yaron ya samu tafiyar abin nan. Tafiya ƙasar waje ba fa zuwa Kaduna ba ne ko Zaria ko kuma wani Abuja. Saboda haka wani menene wani magana ya samu ci gaba zai tafi wani ƙasar waje. Da Allah ka bar wannan magana da Allah. Irin haukan nasa ne da nake ta gaya maka baka jin magana shine ya zo nuna maka a fili yake gaya maka wani wai kaza kaza ta yaya?
Hauka kuma Alhaji.
Hauka mana. To in ba hauka ba saboda Allah yaya za ka zo kai magana wani wai ya zo ya ce da kai ya samu ci gaba zai tafi ƙasar waje? Hauka ne tsaba kurum ba wani abu ba. Me wani ba ta lokaci a ciki?
Ba hauka ba ne, ko da yake lamari irin wannan na Allah ne. Kuma babu wahalar kake gani wallahi ba wata wahala.
To
Abin na Allah ne, a gurin Allah ba komai ba ne.
gaskiya ne ba komai ba ne. Amma Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ai yana yi mana abu ne daidai da hankalin mu kuma da cancantan mu. Ba kurun wata burkana wai kowa ya da ba haka ake ba.
To ka sani ko shi ma cancantar yayi ya samu.
Fati, dama na so in je gida. Sai na ga cewa tunda za mu haɗa gareji, wanda ma kawai miki bayanin da zan miki a gareji. Wato abin da ke faruwa shine tafiya ce ta kama ni. Naga kuma bai kamata ki ji a bakin wasu wanda ni in sanar da ki.
Tafiya kuma?
Zan je ƙasashen Turawa ne, can Holland. Saboda akwai aiki da ya kama zan je can. Kin fahimta ko?
Tafiya za ka ƙyale ni?
Ai ba ƙyale ki zan yi ba. Haba, bayan ga hanyoyin sadarwa kamar su waya, sannan kuma zan riƙa turo miki aiki.
Shi in za ka gudu ka ce ba tafiya kai ka ƙyale ni ba, kuma wai tafiyan ma har ƙasar Turai.
Kin ga ba guduwa zan yi ba. Kin ji ko? Kar ki sa wannan a ranki. Na miki alƙawarin ina nan kuma zan cika miki wannan alƙawarin da ni. Kin ji?
San ma.
Abin da nake so da ke. Ke dai ke min alƙawari duk lokacin da zan dawo zan zo in tadda ke baki auri wani ba. Inda kika min wannan alƙawarin, ni ma kuma na miki alƙawarin lalle ni zan aure ka.
Ta in yanzu na san ma ka ma ka manta da wata Fati ma a duniya kwata-kwata.
Kina tunanin akwai inda zan je in manta ki ne wai a duniya?
Sosai, ga bayan gashi ya gudu ka tafi har ƙasar Turai.
Ke dai ki min alƙawari. Kin ji?
To shikenan, na maka alƙawari in Allah ya da ka je ka dawo.
Yawwa.
Ba wanda za a aura sai kai.
To shikenan, ni ma kuma inda kika ce haka ni ma na alƙawari ke zan aure.
Ina so in zauna da wanda nake ƙauna. Farko ni yau godiya zan yi gun sarki ɗaya wanda ya yi mini zuciya ya sakan san gaskiya, don haka na ɗauni ya ka tallafi lamarina. Waƙa ce zan rera ba tsimi ba dabara, ‘yan gidan muku lura baituka zan tsara ga wanda nake haushi da wanda nake ƙauna. An kawo ni fadan na so wanda ba na so na so tun kafin in ƙara so, don haka na ɗau so so masoyi na ban ruwa na wanke ra'ayina. Ban kwana yau zanayi ga wanda nake yayi, duk gumi duk sanyi na roƙon mabuwayi, dan darajar manzon kaka kara masoyina.
An da fitowa hajiya.
Yau. To ba na hankalinka.
Na ɗan hau intanet ne, kin san yanzu Facebook ɗin nan mutum ma.
Eh, ai shi ne. Allah ya taimaka.
Amin.
To ka san abin da yake tafe da ni? Umarni ne. Aka umarce ni, ni ma kuma zan umarce ka. Abban ku ya ce daga nan duk abu yadda take faɗin garin nan ka nemo ta, za a ɗaga maka aure da ita.
Nemo yadda zan aura kuma Umma ba an kawo Ummi nan gidan ba an yi magana kuma Umma.
Haba da Allah, wani zancen banza ne wannan da zaka dinga gaya mun? Ummu ne? Me aka yi wata ummi? Ummi fa saboda ba ta son ka aka kore ta daga gidan nan. Da zaka kawo min wata maganar banza. Kuma sannan ka zo min da wata magana ta maganar banza haka?
Ya haƙuri, ya haƙuri Umma, kwantar da hankalinki. Tun da dai abin ya riga ya zama haka shikenan, ni kuma Allah ya so ya da zan je in nemo ɗin, ba matsala Allah ya ki haƙuri.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Ci gaba da aiki.
Ni mata dai daga magana ya ta burkice.
A kamar dama da na faɗa miki, na zo wurinki ne saboda in faɗa miki wasu muhimman abubuwa guda uku. Wayannan abubuwan kuwa ba komai ba ne. Na ɗaya dai ina son faɗa miki ni dai sunana Walid. Na biyu kuma in zo in miki bayani na irin so da ƙauna da nake miki a cikin zuciyata. Na uku kuma ina so in ji ra'ayinki game da soyayya da ni nake miki. Menene ra'ayinki?
Ai ba komai. Kana nufin baka kai ba ne ka je wajen kowace mace ne a duniya?
No, ba wai ina nufin haka ba ne, yanayin girman ki ne da na kalla shi yasa kika ji na yi wannan furucin.
Ai girman ka ya kai shi yasa.
To na gode, Allah ya saka da alheri, na gode da irin wannan karɓa da kika yi min. Ba abin da zan ce dai in ce miki Allah saka da alheri. Kuma Allah ya sa in shiga cikin zuciyarki kamar yadda nake gani a fuskarki. Ina so ki dan bani lokaci, enough time da zan zo in same ki da daddare haka mu zauna mu tattauna, ko ba haka ba?
Ko yaushe ina da lokacin ka don ba na son ka ma zan saurari lokaci.
Na gode sosai wallahi, kin ƙara sawa na ji daɗi sosai. To shikenan zan tafi, in Allah ya da gobe bayan sallar isha haka Allah ya da zan zo kin ji.
To shi ke nan, gaida gida.
To na gode.
Sai an jima.
Manaja, yaya ba ku sallama ka shigo mu haka a firgice, me ke faruwa?
Kuma hankali na a tashe ne, motoci guda 10 nan duk kwastam sun kama shi.
Guda 10?
Wallahi tallahi.
Manaja kenan. To me wani abun tashin hankali a ciki? Ba dai kwastam ne suka kama?
Kama.
Kwastam ne suka kama?
Eh.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Ai akwai hanyar da za mu shi kayan. Wannan wani abu ne me za ka kwantar daga hankalinka ka zo ka damu? Ba wani abu, kwantar da hankalinka da alamar ta. Eh?
Abin da ke damuna, na ga sun kona wasu motoci ne a ciki.
To wai nawa suke kona ko na waye?
Na ga suna kona wasu motoci ne a ciki kuma da yawa gaskiya ba su kuma kana su.
Manaja kenan. Yaro da yaro ne. To kaga, kwantar da hankalinka. Kana jina da kyau? Yanzu ka koma ofis ka yi zama ka kawai, duk hanyar da za mu ai mun santa. Ba irin ma ake yi wa haka manaja. Ka fahimta? Koma ofis, kwantar da hankalinka. Kar ka damu da Allah.
Ba da
Je ka ofis ka zauna, kar ka daga hankalinka.
ba da.
Ba komai. Manaja kenan. Ai ba irin ma ake wa haka ba. An kona motoci. Wa ya ga maka za a je kona mota a motar?
Kin san wani abu ne? Soyayyan fa ta yi nisa sosai fa.
Allah.
Ta kai inda mu kanmu da muke yin soyayyan nan ba mu san inda soyayyan mu ta kai ba.
Haka ne.
Ai ganin haka yasa na ce ya kamata a ce na samu lokaci na ɗauke ki mun je gidanmu, ki ga mamana, ki ga babana, mun saba da kowa a gidanmu. Kin san mu gidanmu ba ruwanmu fa, mamana ta ganki daɗi ta ji sosai, ko ya ke gani?
Kamar wacce rana fa?
Eh, kamar zuwa nan da ran Laraba kina ga yayi.
Gaskiya ina da lokaci.
A ɗaga. To a ɗaga a kai shi zuwa nan da yaushe.
Zuwa Laraba ta sama ya yi.
Laraba ta sama. To shikenan, ni na kaman ko ba kya son zuwa ne. Eh?
Saboda ina jin kunya a matsayina na masoyiyarka. Ga ni ga ka mu je gaban Umma da Abba, ka ga ai da kunya.
Eh to haka ne, gaskiya ne. To amma ni abin da nake so ki gane shine ita mamana Ba ruwanta, mu rayuwar gidanmu kamar rayuwar Turai ne. Ba ruwanmu da kowa, mu ake ga muna abin mu haka, amma tun da kin ce haka to ina gani sai mu tafi da rana, sai mu je kamar ran Alhamis, sai mu je da rana. Muka yi da lokacin abu na baya nan, sai mu samu mama na ya ga yadda za ta miki. Za ku wasa, za ku yi dariya sosai, za ku yi hira sosai da ita ba. Na san dole za ta soke ma ita tana yawan yin fa maganan ki, za ta ce min ina wacce, ina kike, ina waye, wallahi.
To shikenan, Allah nuna mana.
To amin, amin, amin.
Salamu alaikum. Alhaji. Wai me ke damun ka ne? Jiya na ga baka rintsa ba. Yanzu kuma na ɗan damu kokon nan na kawo maka. Baka ɗan samu ka sha ba. Ɗan kwanciyar da kake ɗan samu tun da yau Lahadi ne, ban ga ka ɗan kwanta ba. Me ke damun ka ne?
To, da yake a matsayinki na abokiyar zamana, bai kamata ce na ɓoye miki abin da yake damuna ba.
Gaskiya ne.
Daga iyaye sai kuma abokiyar zama da ke tare da ita, su ya kamata a ce ka gaya wa sirrinka ko a samu wata shawara da mafita. Wato kayan da na yi oda ne aƙalla sun kai kimanin mota 10 hukumar kwastan suka kama. To amma duk hanyoyin da na sani na bi, wani abin mamaki kuma sai na ga wani canji, ba wani abu da ya fito wanda zan riƙe a matsayin alama ta nasara. Gaskiya wannan abin ya tayar min da hankali ƙwarai. A taƙaice dai ba zan ɓoye miki ba. Ina jin gidan da gidan nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Hatta kai ga haka?
Kuɗin kuma na sa su a cikin ƙoƙarin neman yadda zan yi in samo dukiyata, amma har yanzu shiru, shi ma ba wata magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me mafita, Alhaji?
To, mafita dai ina ganin addu'a ita ce abin da zan yi.
To Ubangiji Allah ya fitar da kai, Alhaji.
Amin.
Ubangiji ya tallafa maka. Ubangiji ya sa bakin wahalar ta zo kenan. Ubangiji ya dubi wannan lamari. Amma ka daina yin tunani mai nisa. Addu'a da aka sa a gaba ita za a bi. Babu abin da ya gagara Allah.
A shigo mana, shigo shigo. Nan ai gidanku ne, bismillah. Yawwa, mom.
Na?
Yawwa, ga sanan na ce bari yau dai in kawo miki ita ku gaisa.
Sannu ku da zuwa. Sannu, ina yini? Lafiya lau. Ba gajiya. Lafiya ƙalau, sannu.
Ai kin san da yake ba ai fulata na ce akwai kunya.
Koma nan ki zauna. Koma nan ki zauna.
Haka zauna zauna mana kusa da mama na.
Taso taso taso, gidanku ne. Taso. Kar ki ji komai.
Kar ki damu, zauna.
Zauna. Kika zo gidanku?
Ai shi ne. Ai ba wani kunya. Mama na ne duk duniya ne take so, ba ta son kowa sama da ni a duniya.
Sannu. Sannu. Ya gida? Kuna nan ƙalau?
Ai shi ne dama yau na je can gidansu ne mun dai gaggaisa haka da ɗan uwanta da iyayenta, na ce to zan ɗauko ta in kawo ta gidanmu saboda ta ga mahaifiya na su gaisa.
Gaskiya, gaskiya.
Ai ke kanki Umma ya kamata in kin samu lokaci ki ɗan je gidansu.
In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda.
Yawwa.
To Allah ya albarka.
Amin.
Na ji daɗin wannan. Ubangiji Allah ya inganta. Kai, masha Allah.
Kuma kin ga haka shi zai sa ƙara danƙon zumunci tsakaninmu.
Ba shakka kuwa. Kai, amma na ji daɗi wannan ya albarka.
Amin mama.
Za mu riga mu je, bari in je in ɗan kawo muku ruwa ku ɗan sha ko?
To shikenan.
Tunda ta sha abin hanya, sannu.
Wallahi tallahi.
Kai, na ji daɗi, na ji daɗi. Ƙwarai da gaske.
Kin ga mama na. Kin ga Nan falon ina gaba biyu za a raba shi kawai. Ko nan ya miki ke kaɗai?
A'a, ya yi daidai haka.
Ko kuma su su bar mana nan gidan mu zauna su su koma wani gida ko? Kin san ina son nan gidan ba.
A'a, ai ba za a yi Umma haka ba.
A kan me ga gadin nan mai kyau za mu yi wasan mu ga gadin ga kuma gidan mu ba ke ga gidan mu ya haɗu ba. Kin san babana mai kuɗi ne ba.
Allah ya
Wallahi tallahi.
Salamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka da na gaji.
Barka da zuwa. Kuna lafiya?
Lafiya, lafiya.
Alhamdulillah. Na gajiya.
Wato Alhaji, na zo ne akan magana kuɗin nawa 250,000 da ka karɓa. Ce mun fa kai Alhaji. Wata ɗaya, amma ga shi yanzu wata 5. Yanzu fa mun kai wata na 5 baka bani kuɗin nan.
To ni dai Allah da annabi abin da nake so. Da Allah in dai za a ɗan ƙara haƙuri kaɗan. Insha Allah za a warware a kusa warware in Allah ya yarda.
Alhaji to wani haƙuri? Ka faɗa min nawa zan cika in cika in biya magana kuɗin gida shi kenan kawai. Ai shi kawai ya kamata.
A'a to ai in kuma kai haka ai na kamar ba a ɗan taimaka mun ba.
A'a, a'a.
Wannan maganar kuɗin gida ai ba ta so ba tukuna. Ni dai don Allah don annabi ba ƙara mun haƙuri.
To tsaya Alhaji, amma ka san kuɗi na na kasuwanci ne. 200,000 wata 5 nawa za ta kawo min ni? Wanda ko ta wace hanya na ce zan baza ta kuɗi ne zai ta shigowa, sai ta kawo min kuɗin gida.
To yanzu don Allah don annabi dai a dai ƙara mun wannan arziki.
Alhaji ni yanzu gaskiya sati ɗaya na baka in baka bani kuɗin nan ba za ka ansa kira a kotu. Kawai ni kaga tafiya. Gaskiya, gaskiya ba zan iya haƙura ba. Sati ɗaya na baka.
Na ce mahaifiyarka ta kira mun kai saboda halin da aka shiga na rashi. Sanin kanmu ne gaba ɗaya tunda wannan al'amura suka faɗo na waƙi'a gida kuma ya zamana daga jingina. Kun san kuma yanzu ba namu ba ne kuma fa ya fita daga hannunmu kuma fa haya muke. To gaskiya saboda babu nan masu gidan nan sun ba mu notice. Sun ba mu notice na sati ɗaya. Sun ce in kwashe iyali nan ƙara gaba tunda na kasa biyan kuɗin hayan nan.
To yanzu Hajiya ina za mu koma idan muka bar nan gidan yanzu? Saboda Allah fa. Fa duba lamarin nan. Abba ina za mu koma yanzu muka bar nan gidan?
Walid zaman baraya kuma ya ƙare mana ba. Gaskiya sai dai.
A gaskiya ni Walid ban gane abin da ke faruwa ba. An zo gidanmu an yi magana kaga da iyayena. An sa ranar aurenmu. Kuma ni ban gane ba ka bar min abun faɗa a gari. Mutane sai surutai suke min. Ga masoya sai tururuwa suke a gidanmu. Iyayena sun ƙi su bani dama. Akan ranar da aka saka mana ni da kai.
Kin gane ne ba wai ba magana haka ba ne. Ya kamata ki fahimce ni saboda kin san inda wai kamar na zo na yaudare ki ne baran da kawo iyayena su zo su shiga cikin magana aure na. Akwai matsala ne babba shi sa har kika ga haka ya faru. Haƙuri zaki.
Ko zan iya sanin matsala?
Kin gane ne wato mahaifina ne.
Amir nawa gare ki?
Eh, Amir na Kano?
Eh shi.
Yayan Walid?
Eh shi.
Dan gidan Alhaji wanda ya tafi ƙasar waje.
Eh shi.
Yaushe ka dawo?
Tun jiya na dawo. To abin da yasa ban kira ki ba shine akwai ƴar matsala da na zo tara a gida ne. Sai da na ɗan sasanta matsalar sannan na samu hayyaci na.
Ba komai. Amma dan Allah ka yi ƙoƙari, dan ni ba zan samu dama.
Ko?
A'a, sai rana ita yau zan zo.
To Allah ya kawo ki.
Wato Hajiya Magajiya, gaskiyar magana lokaci ya yi fa da ya kamata mu nemi afuwa a wajen yaron nan Amir.
Ƙwarai da gaske.
Domin fi sabilillahi duk abubuwan da muka aikata wa yaron nan ba a cikin rashin sani ba ne, muna sani da hankalinmu. To wallahi tallahi lokaci ya da ya kamata mu nemi afuwa a wajensa.
Wannan ya zama gaskiya. Domin ko yaron nan in ba mu nemi afuwarsa ba, to ba fa za mu ga da kyau ba. Domin duk abin da muka yi masa yana cikin ƙwaƙwalwarsa. Kai in ban da ma Allah ya sa ɗan nan ɗan halal ne, ai ba zai dube mu ba. Da yanzu daga ni har kai, har wanda muke so ɗin ma al'amari ya riga ya rikice.
Kin ga dai Allah da ikonsa.
Iko sai Allah.
Mu inda muke tunani daban, wanda muke so din gashi shi ba shi ne ya samu damar taimakon mu ba. Sai wanda muka nuna ba ma san. Kin ga yadda Allah ya yi.
Iko sai Allah.
To babu komai. Lalle kam mu tattara mu nemi afuwarsa.
Mu nemi afuwa a gare shi.
Kin ga Walid, shi ma sai mun ja masa kunne domin ya sani da hankalinsa da tunaninsa Amir yayansa ne, shi ma ya nemi afuwa tasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ai da ni da kai da shi duk yanzu a ƙarƙashin sa muke. Ya kamata mu nemi afuwarsa ya yafe mana. Domin wannan abun aya ce a gare mu. Iko sai Allah.
To Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Walid, abin da zan gaya maka, a duk duniyan nan ba ka da masoyin da ya kai Amir.
Na kuma. Umma, ba ni da masoyin da ya kai Amir kuma?
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma a baya kuka faɗa min cewa ba ni da wani maƙiyi da ya kai Amir. Kuna nuna min cewa kar in sake ma in yarda da shi ko in nuna mai wata soyayya na ɗan uwa. Maƙiyina ne, in riƙe shi maƙiyina kawai. Me yasa kuma yanzu Umma ki faɗa ma haka?
Gaskiya ne. Daman can ba wani abu ba ne ya sa haka. Rashin fahimta ne. Kuma yanzu Allah ya fahimtar da mu. Mun riga mun gane. Ka riƙi Amir riƙo ba na wasa ba. Masoyinka ne. Amir ba na wasa ba. Ka ji ko?
Shikenan Umma, ni dama kin san dama ni ko can dama ni bai taɓa min wani laifi ba. Ba wani abu da Amir ya taɓa min. Banda nuna min so da ƙauna ma da yake a matsayin na ɗan uwansa.
To ni ma ba abin da ya taɓa yi. Dai wani harka take.
Mu gaida su.
A'a. Ai kafin a tashi kamata ya yi ta manija ta ce wani abu, kaga bata ce komai ba fa.
To Hajiya.
To ya za a yi mai magana cikin gida? Ai ba zai yi ba.
Ƴar arziki haka ake so. Ku tashi mu je to mu gaida su ko?
Faɗi gaskiya dai.
Yawwa. Kin ga ba ni muku mota na ki. To kai ki zo ki min karambani.
Ku saurara a sanar da mu tushen rayuwa. Tawaru'u ne, ku saurara, ku saurara. Tawaru'u ne, tushen ci gaba. Tawari'u duk musulmi ya sa shi a zuciya, ya yarda da kaddara Rabbi ne masanin gaba. Tawari'u duk musulmi ya sa shi a zuciya, ya yarda da kaddara Rabbi ne masanin gaba. Tawaru'u duk musulmi ya sa shi a zuciya, ya yarda da kaddara Rabbi ne masanin gaba. Da sunan Rabbana wanda ya yarda warwasa, ya aran rana dan ya nuna fa ya isa. Nake ta tawassali dan ya
Sasha